Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Shi Nake So kashi na huɗu, wanda marubuciyar nan Karimatu Abdulhamid ta wallafa. Kada ku manta, masu bibiyar mu, don Allah ku dinga danna mana like, hakan zai sa mu fahimci cewa littafin muna ƙayatar da ku. Mun gode. Shiru Inna Hansai tayi, can kuma tace, "Wai makarantar nan dole ne ko kuma makarantar ganin Annabi ce? Saboda haka ni bani da kuɗi, nayi amfani da kuɗin asusun naka, saboda haka sai ka san ta yi." "Amma Inna, dan Allah me yasa kika yi haka, Inna? Na fa zuba kuɗi a asusun nan zai yi 50,000." Cikin masifa Inna Hansai tace, "To sannu mara mutunci, ni wahalar haihuwar da na sha bata fi ta 50,000 ba? Ko in aka ce ka biya ni shayar da kai da na yi zaka iya, balle tana renon cikin ka, bare a zo ga naƙudar ka da na yi, shine har kake so kayi gardama da ni akan wani ƙanƙanin kuɗinka." Cikin ruwan sanyi ya Saifu ya ce, "Shikenan Inna, kiyi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki." Sannan ya juya ya fice a ɗakin, ransa na masa ƙuna. Inna Hansai kuwa ya Saifu yana fita ta hau bala'i tana cewa, "Shashasha kawai, na ga wasu ma morarka suke yi, bare ni da na haife ka. Kuɗi ne kuma na biya buƙatuna da su, saboda haka sai dai ka tara wasu kuma." Shi ko ya Saifu ƙofar gida ya je ya zauna akan dakali ya haɗa kai da gwiwa. Baba Lurwanu ne ya zo zai shiga gidan, har ya sa ƙafarsa ɗaya a cikin gidan sai kuma ya fito ya dawo daidai kan ya Saifu ya tsaya, ya dube shi ya ce, "Saifuddin, lafiya ko ba kai ba ne a nan gurin?" Ɗago idanunsa yayi da suka kaɗa suka yi jajur ya ce, "Ni ne, malam." "Lafiya dai ko na ganka haka?" "Eh, lafiya malam. Amma kuma ai Saifu idanunka ya nuna ba lafiya. Mu je ciki baba," Saifu ya ce. Zauren gidan suka shiga inda Baba Malam yake zaune da tarin littattafansa. Ya Saifu kuwa a gefe ya ja ya tsaya, shi ma mahaifin nasa ya ja ya tsaya. Saifu kuwa kallon mahaifin nasa yayi ya ce, "Malam, asusu na yi." Ya ce, "Lafiya dai ko?" Ya ce. Baba Lurwanu ya ce, Wai kuɗinsa ya tara a asusu kusan 50,000 zai yi hidimar makarantarsa, shine ashe mahaifiyarsa ta wawashe kuɗaɗen. Ai kawai yayi haƙuri ya haƙura da karatun ya kama sana'ar yi shi yafi." Baba Muntari ya ce, "A'a, ai dole ne a san abin yi." "A'a Muntari, wani abun yi za a sani? Ni dai bani da wasu kuɗaɗe, kai ma haka, wanda shi kuma ya tara uwarsa mara imani ta kwashe, saboda haka dole yayi haƙuri." Baba Lurwanu yayi shigewarsa cikin gidan. Shi ko Baba Muntari kallon Saifu yayi ya ce, "Saifu, kayi haƙuri, ka ji ko? Insha Allah zaka ci gaba da karatunka. Tunda mu ba mu yi ba, ku kam insha Allah za ku yi, saboda haka ka bani nan da zuwa gobe zan san abun yi insha Allah." Cikin sanyin murya Saifu ya ce, "Amma baba, me zaka yi? A iya sani na dai baka da 40,000 da zan yi registration da ita, saboda haka kawai ka bari baba, zan nemi adashi in shiga, daga nan zuwa wata shekara in muna raye na je makarantar." "A'a Saifu, gaba fa ake yi ba baya ba, ka bari kawai zan san abin yi." "To shikenan baba, Allah ya shige mana gaba." "Amin Saifuddin," Baba Muntari ya ce. Shi ko Baba Malam yana jin su bai tanka musu ba, domin shi ɗan gargajiya ne, bai yarda da karatun boko ba. Baba Muntari ne kawai duk gidan ya yarda da karatun boko. Washe gari da sassafe bayan Baba Muntari ya dawo daga masallaci, ya shirya ya je ƙofar gidan maƙocinsu Alhaji Idris, inda Baba Muntari ya aika yaro aka masa sallama da Alhaji Idris. Bayan Alhaji Idris ya fito sun gaisa da Baba Muntari, Baba Muntari ya ce, "Don Allah Alhaji, aron 50,000 nake nema a wajenka, ko zan samu?" Numfasawa Alhaji Idris ya yi sannan ya ce, "To Malam Muntari, amma yaushe zaka dawo min da kuɗaɗen? Domin ina ganin mutuncinka ba zan iya hana ka ba, ko da kuwa zan iya hana kowa." Shiru Baba Muntari yayi, can kuma ya ce, "To a gaskiya zan ƙoƙarta daga nan zuwa wata 2 in dawo maka da kuɗinka." Shi ko Alhaji Idris murmushi yayi ya ce, "Ga shawara. Ga shawara. Dama ina neman wanda zai ringa yi min gadi a lambuna da ke bayan gari.
Da kuma kula da shuke-shuken ciki da musu ban ruwa. Saboda haka ina ganin sai kayi min wannan aikin na wata 4 a matsayin 50,000 ɗin da zan baka, domin kuwa ma 10,000 ne duk wata ɗaya, kaga ma na yafe maka na wata ɗaya kenan. Murmushi Baba Muntari yayi ya ce, shikenan zan yi, amma ya batun sana'ata da gyaran keke, domin kuwa ta nan ne nake samun abincin da za mu ci? I to, zaka iya sana'ar ka daga safiya zuwa azahar. Daga nan kuma zuwa wayewar gari sai ka cigaba da kula da lambun, domin kuwa har ɗakin kwana akwai a cikin lambun. Godiya Baba Muntari ya masa, shi ko Alhaji Idris ya shiga cikin gida ya ɗauko wa Baba Muntari 50,000 ya bashi ya tafi yana godiya. Haka Baba Muntari ya koma gida yana farin ciki, inda ya kira Ya Saifu ya bashi kuɗaɗen kuma ya faɗa masa ta hanyar da ya same su. Nan Ya Saifu ya ce, "Haba baba, don me zaka saka kanka a wahala saboda ni? Gaskiya baba, ba gadin da zaka yi sai dai a mayar masa da kuɗin sa, in haƙura da karatun ko kuma dai ni na biya shi kuɗaɗen sa nan da wata 2." A'a Saifu, ba kai ka sa ni ba, ni na ga zan iya, saboda haka ka karɓi kuɗin nan kawai, gobe kaje kayi duk abunda zaka yi, idan kuma zaka nuna min ba ni ba ne mahaifinka shikenan. Karɓa Ya Saifu yayi ya ce, nagode Baba Muntari, Allah ya bani abunda zan saka maka da shi, kayi min abunda waƴanda suka kawo ni duniya suka kasa yi min. Cikin fushi Baba Muntari ya ce, a'a Saifu, kar na ƙara jin haka a bakinka, Allah ne bai ba su ikon yi maka ba, saboda haka ka zama yaro mai ɗa'a, kaji ko? Ita kam Inna Salamatu tana cikin ɗaki tana jin su, tana mamakin irin son da mijinta yake wa Saifu. Tabbas da ana samun mutane masu zumunci irin mijinta, ta san da an zauna lafiya a ƙasar mu. Washe gari kuwa Ya Saifu ya je ya gama komai na makarantar sa, a satin ya fara zuwa makarantar sa, kuma yana sana'ar sa ta saida rake da wanki da guga. Shima Baba Muntari yana sana'ar sa ta gyaran keke, kuma yaje yayi gadi a lambun Alhaji Idris. Kwata-kwata dai Baba Muntari yanzu bashi da lokacin kansa ko kaɗan, domin baya dawowa gida sai asuba, kuma gari yana yin haske ya tafi kasuwa. Dan ma wataran wataran Alhaji Idris yana masa alheri, yana bashi 'yar 500 ga kayan miya da yake bashi na lambun irin su yakuwa, alayyahu, attarugu, tumatir, kankana, yalo da sauransu. Haka Baba Muntari zai kawo gida da yawa, Inna Salamatu kuwa ta raba kowane shashi a kai musu, kuma su karɓa suna zagin ta. Wai ba sabin ba an gaji da talauci, a nemi wata sana'ar. Har Inna Hansai in an kai musu karɓewa take yi ba kunya, wata rana tace a ba su kaɗan. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya. Al'amura da dama sun shuɗe, domin kuwa yanzu Falak har tana tafiya, sai dai kullum in ta fita harabar gidan nasu sai dai Inna Salamatu ta ji kukanta. Sai ta turo Abba ya kamo hannunta ta dawo, domin kuwa matan gidan mugunta suke yi wa Falak daga zaran sun ganta a waje. Domin suna baƙin cikin, don kuwa Falak ta fi dukka yaran gidan kyau, gata da gashi har yanke mata Inna Salamatu take yi. Ga kayan ado iri-iri da yayanta Saifu yake siya mata. Don kuwa har yanzu Saifu yana sana'arsa ta wanki, amma ya daina sayar da rake. Wannan dalilin yasa matan gidan suke baƙin ciki da Falak, dan ma ba su san Saifu shi yake siya mata kayan kwalliya ba. Baba Muntari kuwa ko da wata 4 sa ta cika sai ya ce wa Alhaji Idris zai cigaba da aikin, domin ya ji daɗin aikin tunda yana samun kayan miya, kowa ma ya samu a gidan. Don haka ya cigaba da aikin sa na gadi. Bayan shekaru 5 a yanzu Ya Saifu ya kammala digiri ɗinsa, yana zaman gida inda suke cuku-cukun neman aiki shi da Baba Muntari. Domin kuwa Baba Muntari bai zauna ba, ya shiga nemawa Ya Saifu aiki ko ƙarami ne, amma ba'a dace ba. Don haka mutanen gidan suka samu abin tsegumi, suna cewa ai za su ga amfanin da boko zata tsinana. Haka dai aka cigaba da Da garawa. Ya Saifu kuwa yana sana'arsa ta wanki domin bai zauna jiran gwamnati ba. Ita ko Inna Hansai ko ta kansa bata bi, tunda ta cinye masa 50,000 ta fita a sabgarsa, tace ta yafe wa Muntari da Salamatu, domin kuwa dukka 'ya'yanta matan masu kuɗi suka aura. Don haka Inna Hansai take fantamawa, take jiji da kai a cikin gidan, kuma ta ci wa autarta Nuriya burin ita ma mai kuɗi zata aura. Matar da Saifu zai aura kuwa ta ce sai an ganta don haɗuwarta da kuɗin iyayenta, duk da ba wata tsiyar take tsinanawa Saifun ba. Shi ko ya Saifu bai biye mahaifiyarsa ba, yana mata ƙoƙari da biyayya iya iyawarsa. Falak kuwa ta tashi yarinya kyakkyawa ga mai shiga ran kowa, amma banda su Inna Hansai da maƙarrabanta saboda baƙin ciki. Sosai Falak ta saba da yayanta Saifu, domin wuni take yi a gurinsa a ƙofar gida yayi ta siya mata kayan zaƙi. Domin shi kam yana ji da yarinyar sosai. Falak kuwa har gidan nan ba wanda take jin daɗin sa daga kakanta Baba Malam sai ya Saifunta da Inna Falmata da Baba Muntari. Amma bayan su sauran duk haushinta suke ji saboda tafi 'ya'yansu komai. Falak kuwa tun tana 'yar shekara 3 ta iya karatun Alƙur'ani, domin kuwa idan taje gurin kakanta Baba Malam haka zai ta koya mata karatu, kafin wani lokaci sosai karatu ya zauna a bakin Falak. Don ko wasa take yi to ita wasanta karatu ne, saɓanin sauran yaran gidan da basa son karatun. A yanzu haka Falak tana da haddar izu 5 a kanta, tana da shekaru 6. Baba Muntari kuwa tuni ya ɗibi yaransa mazan ya sa su a makarantar boko. Falak ce kawai ya barta sai ta ƙara sannan ya sata. Nan fa matan gidan suka samu abin yi, wai an gaji Saifu ma basu ga abinda bokon ta tsinana masa ba, in banda ƙaryar turanci da ɗaukar wanka, balle su Abba, saboda haka zasu gani ita ma Falak ɗin ko ita ma za a kaita bokon. Ana cikin haka kuwa wani almajirin Baba Malam Mus'ab, wanda malam ya taɓa koyarwa shekarun baya, ya ziyarci malam ya masa alheri da shi da su Baba Muntari. Nan su Baba Muntari suke tambayar sa ko yanzu yana ina, yace shi yanzu a Lagos yake, yana aiki a wani babban kamfani, domin kuwa da ya bar gurin malam karatun boko ya je yayi ta hanyar wani ubangidansa har ya samu aiki. Nan Baba Muntari yake bashi labarin Saifu. Ai kuwa Alhaji Mas'ud ya ce a kira mai Saifu. Nan ya Saifu ya zo, Alhajin ya masa wasu tambayoyi ya amsa, ya ce Saifu ya kawo masa takardunsa zai tafi da su, idan Saifu ya samu aiki zai turo a ɗauke shi. Nan Baba Muntari yayi ta masa godiya, ai kuwa Saifu ya kawo masa takardunsa, Alhaji Mas'ud ya karɓa ya tafi. Bayan sati 2 da tafiyar Alhaji Mas'ud ya turo a ɗauki Saifu zuwa garin Lagos, domin Saifu ya samu aiki, don kuwa sun duba takardunsa sun ga suna da kyau. Haka ya Saifu yayi sallama da kowa yayi shirin tafiya Lagos, inda ya aika wa Inna Salamatu kuɗaɗe masu yawa, yace a ajiye wa Falak duk abinda ta nema a siya mata, domin kuwa ya ɓata ta da shan kayan zaƙi. Kuma har lokacin Inna Salamatu bata kula ya Saifu, amma da aka kai mata kuɗin a zuciyarta akan Allah ya bashi, ta ji tausayinsa, ta masa addu'a a zuciyarta akan Allah ya bashi nasara, domin Baba Muntari ya bata labarin komai. Haka ya Saifu yayi sallama da iyaye da kakanni da 'yan uwansa mata da maza, wanda shi da ɗan aiken suka bi jirgi suka tafi zuwa Lagos. Baba Muntari kuwa har airport ya musu rakiya, yana godiya ga Allah a zuciyarsa, domin zuwansa airport na farko kenan a rayuwarsa. Shi ma ya Saifu bai taɓa zuwa ba bare ya kai shi da shiga jirgi. Don haka Baba Muntari yake hangen nasara a tafiyar su kuwa. Su kuwa matan gida suna can suna gulmar za su ga tsiyar da Saifu zai dawo da ita. Shi ko Baba Muntari sai da ya ga tashin jirgin su Saifu sannan ya bar airport.
To ya Saifu, a sauka lafiya, sai mun zo ɗaukar rahoto. To masha Allah masoya, duka duka a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi na 5 ko don jin cigaban wannan labari. Kada ku manta, idan har wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ko kuma ku kuma masoya ku danna mana like. Mun gode.